Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu wannan rana, wannan lokaci na watan Ramadana. Kamar yadda mun sani cewa shi watan Ramadana wata ne mai falala, wata ne na Alƙur'ani, wata ne wanda Allah yake ninninka lada, wata ne wanda ake buƙatar mutum ya yawaita aikata alkhairi a cikinsa, abin da ya shafi karatun Alƙur'ani mai girma, yawan istighfari, yawan zikirori ga Allah subhanahu wataala. Wata ne wanda ake buƙatar mutum ya yawaita sadaka a cikinsa. Wata ne wanda ake buƙatar mutum ya kiyaye harshensa, ya zamanto duk abin da mutum zai aikata a ciki, ko dai ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Wata ne wanda Allah yake ‘yanta bayansa a ciki. A wannan wata Allah mai sarki saukar da Alƙur'ani, Allah ya cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Nazal malaikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbi min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. A wannan watan ne Allah mai sarki saukar da Alƙur'ani mai girma, kuma a cikinsa akwai wani dare mai girman gaske, ana kiran daren Lailatul Qadr. A wannan daren ne mala'iku suke sauka a cikinsa da mala'ika Jibril domin rubuta ayyukan bayan Allah, domin karɓar ayyuka. A kuma wannan wata ne Allah Maɗaukakin sarki yake ‘yanta bayinsa mutum miliyan 70, kuma dukkanin kowane ya cancanci shiga wuta, amma Allah zai ‘yanta shi daga wannan wuta ɗin zuwa aljanna, ma'ana kowace rana a wannan wata na Ramadana. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda watan Ramadana ya shigo bai yi aikin da zai shigar da shi aljanna ba, lalle wannan mutum, lalle Allah ya la'ance shi. Annabi ya ce ku ce amin. Don haka ake buƙata a kowace rana mu zamanto mun aikata abin da zai shigar da mu aljanna a wannan wata ɗin, kuma mu nisanci duk wani abu wanda zai shigar da mu a wuta, mu kuma kiyaye haƙoƙi na bayin Allah, musamman ku matan aure da Allah ya kaddara muku kuna ƙasa wasu ne, wajibi ne ku yi ƙoƙari kiyaye haƙoƙin mazanku a ciki. Na farko, mu kiyaye harshen mu. Shi harshe a kodayaushe shi ne a malamar ke cewa baki shi ke yanka wuya. Don haka kan mu sake mu aikata wasu ayyuka waɗanda za su a kai mu ga halaka, ko kuma a mutum ya aikata ayyukan da za su sa mutum ya aikata wani abu wanda ko mace ne ya sa wannan aikin ya kai ta ga halaka. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya kawo wannan wata lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya. Bayan haka za mu ɗan yi bayani akan azumi a taƙaice. Shi azumi, abin da ake nufi da azumi shine kamun harshe, ma'ana kamewa ga barin ci ko sha. A kamewa ga barin ci ko sha da dukkanin sha'awa. Mutum ya kare bakinsa ga barin cin abinci daga fitowa alfijir har zuwa faɗuwar rana da niyyar bautar Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine azumi, shine farilla a cikin azumi, kamewa. Sannan kuma a shi watan azumi ana buƙata mutum idan zai yi buɗe baki, ya yi buɗe baki da dabino. In bai samu dabino ba, ana buƙata mutum ya yi buɗe baki da ruwa. Kuma ana buƙata ga dukkanin mai azumi ya zamanto ya yi sahur, ya yi sahur. Kuma wannan sahur ɗin ana buƙata Kar mutum ya yi sahur da abin da yake da zaƙi mafi yawanci, saboda abin zai ka taso mutum ya kuma haɗe wani abin zai iya karya mashi azumi. Kuma ana buƙata ga mai azumi ya zama to mai tsoron Allah a koda yaushe. Kada ya zama to a mutum ya shiga cikin magana manzon Allah da yake cewa rubba sa'imu laysa lahu min siyamu ila ju'a. Yake cewa da yawa da cikin masu azumi ba su da ladan azumin da sai dai yunwa. To kan mu sake cikin masu jin yunwa din, ya zama to a in mun yi azumin mu kuma to mun samu ladan azumin mu. A ce kina azumi kina gulma, kina azumi kina ƙarya, kina azumi kina faɗin maganganun da ba daidai ba, kina azumi kina haɗa wata da wata akan a ɗan abu da ya takara ya karya ba. To dan haka kan ki zama cikin waɗannan. Na biyu kuma annabi ya cewa walaysa al-qa'im laysa lahu min qiyamin illa sahar. Ya cewa da yawa da kuma tsayuwar dare masu yawan yin mutum yana yin tsayuwar dare, misali sallar ashar ko sallar ashar ko abin da ya shafi tahajjud. To annabi ya ce duk annan da yawa wasu ba su da wannan ladan tsayuwar nasu na dare, babu lada sai dai kawai har ido bacci da tsamin kafa. Kun ga kin yi tsayuwar dare amma ba ki baiwa wannan tsayuwar dare naki haƙƙinsa ba, ki zamanto wanda sai kina aikata abin da bai dace ba. Don haka Allah ya ba mu ladan wannan azumi da za mu yi, ya kuma sa abubuwan da za mu karanta a wannan wata ya sanya mashi albarka. Kuma na roƙon Allah kamar yadda aka fara azumin lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah mun zaɓi littafin Alƙur'ani ne mu riƙa fassara shi a wannan wata shekara shekaru, saboda a watan Alƙur'ani ne. Shi yasa za ku gani duk masallatai a Alƙur'ani da ake karantawa. Da haka mu an muka zaɓe shi cewa za mu karanta shi da izinin Allah. To, shekarar da ta wuce na kamar in ban manta ba, na kama mun gama sutun Nun, za mu shiga sutun Alhaƙa nake tunani, in ba na manta ba. To, yau insha Allah za mu ɗauka mu akan wannan sura ɗin. Kuma wannan sura mafi yawanci abin da take magana tana magana akan tashin alƙiyama. Kuma shi alƙiyama kamar yadda mu sani cewa wani lokaci ne wanda zai zo. Alƙiyama kala biyu ne. Alƙiyama kala biyu ne. Wasu za su iya tambaya, to kamar yaya? Alƙiyama ta farko shine akwai mutum zai mutu a yanzu haka. To duk wanda gan shi ya mutu, to shi wani alƙiyama ta riga ta zo. Ba shi da sauran kuma wani abu da shi alƙiyama ta zo. Sai na biyu ita ce alƙiyama wanda ake magana. A ita wannan alƙiyama ta farko mutum zai mutu. In mutum ya mutu za a ɗauke shi, a ɗauki gangan jikin shi a je a haƙa rami a saka shi a ciki. In an saka shi a ciki daga wannan ranar ba zai ƙara magana wani ya ji ba, ba zai ƙara motsi ba, ma'ana wani cikin nashi ba zai ƙara motsawa ba, sai dai ruhinsa. Sannan kuma a ba zai wani ba zai ƙara ganin shi a zahiri ba, sai dai ta iya yiwuwa a mafarki. Shi kenan kuma mutum in yi wannan mutuwan shi kenan ya tafi kenan, ba za a ƙara ganin shi ba har abada. Wannan kenan. Sai na biyu, inda ake tara mutane dama a cikin gida ne a ƙasa, a kamar ake tara su. Idan aka ce ga shi mutum ya mutu, an haƙa ramin nan an saka shi a ciki. Idan aka ɗauki kamar shekara ɗaya, mutum ya ɗan gwada ya gani, ya je kabarin da malin girinsa ya ce bari na haka gani shi cikin na gina nan.
Ba abin da mutum zai gani sai dai ƙasusuwa, idan ba ƙashin ma idan akwai wani sai dai kawai a ga kawai sai dai ƙasa kawai ba ma ƙashin. To ina ya tafi wani ɗin ɗan uwa ya riga kuma ya ƙare. To nan an kawo mutum madakata ne an ajiye shi a wurin, kamar yadda in za a zo makaranta, in an buɗe makaranta za ku ga da mutum ɗaya da mutum biyu da mutum ɗaya tsaga a haka makaranta take taruwa. To haka nan ma ita ma lahira yanzu tafiya ake yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Idan an gama taruwa a cikin kabari, to lokacin da za a ce to kowa ya fito kuma za a je taron alkiyama. To shine gaba ɗaya kuma ga mutane kowa da kowa ya fito. Shine Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ga mana to Allah yake ga mana wannan sura ita ce Alhaqa. An suka da ita a garin Makka, tana da aya 51 ko 52. Tana fara da haka: bismillahir rahmanir rahim, alhaqa. Ita alhaqa, alqiyama tana da sunaye da yawa. Ana kiranta alqari'a, ana kiranta alwaqi'a, idza waqa'atil waqi'a, ana kiranta alhaqa. An gane ko? Da dai sauransu duk gashi nan dai duk sunan alkiyama ce. To ita alhaqa ma'ana gaskiya kawai, alhaq gaskiya, alhaqatu gaskiya, ita ce alkiyama. Eh, ita ce alkiyama, gaskiya ce ga wanda yake inkarinta, ga wanda yake musun alkiyama. To alkiyaman nan gaskiya ne, wanda ma yake inkari to ya shirya cewa akwai ranar da mutum zai zo, kuma akwai ranar da za a sa, akwai ranar da wannan alkiyama za ta zo, kuma in ta zo mutane za su taru a wannan rana ɗin gabaki ɗaya. To malhaka, mecece alhaka ɗin nan? Mecece ita alkiyama? Wannan girmamawa ne ga sha'aninta. A wa ma adraka malhaka, me ya sanar da kai tashin alkiyama? Me ya sanar da kai tashin alkiyama? Dole da duka girmamawa ne da ƙarin girmamawa ga sha'anin alkiyama. Allah ke cewa kazzabar samudu wa adin bil qari'a. Samudawa da adawa sun ƙaryata bil qari'a da ƙwanƙwasan alkiyama. Ƙwanƙwasa sun ƙaryata da ita, li'anna taqra'u qulubu, domin ita alkiyama tana ƙwanƙwasa zukata. Eh, an ce alƙari'a ko mai ƙwanƙwasa, mai ƙwanƙwasan zukata ita ce alƙari'a. To Allah ya ce fa amma samudu, amma samudawa fa uhliku, an halakar da su bil dagiya da tsawa. Samudawa an halakar da su da tsawa. Eh, wa amma adu, su kuma adawa fa uhliku, Ubangiji ya halakar da su birihin da iska sarsarin. An halakar da su da iska sarsarin mai tsanani, mai tsananin ƙara, atiya mai ƙarfin gaske. Su samudawa kamar yadda musali da adawa, a su adawa in an yi magana an ce ba'ali, wasu mutane ne masu girman gaske. An ce ba'adin ƙwaya ɗaya sai suke cewa man ashaddi mai na'uwa, wane ne ya fi mu ƙarfi? Lokacin da annabinsu Annabi Salihu wato yi musu alƙawarin Allah zai halakar da su. Shi ne suke cewa to mu ko a duniyar nan wa fi mu ƙarfi, saboda an ce kamar yadda malamai suka kawo, an ce hancin ba'ade ɗaya kawai mutum irin mutum zai iya shiga hancin ya je iyawon shi ya dawo bai ma san ma wani ya shiga ba. Ƙofar hanci ba ɗaya kawai, ƙofar hanci ɗaya sai mutum kamar 10 zai sai ta yawon sa cikin hancin shi bai ma san akwai wani abu yana tafiya ba a hancin. Hanci ɗaya. To kaga kenan hancin ta iya yiwuwa a ce yayin girman wannan hall ɗin, wannan ajin da muke ciki. To a samudawa da su Allah ya halakar da su da tsawa. Lokacin da aka zo halakar da su, Allah maɗaukin sarki ya turo musu da mala'ika, wai sai suka kewaye gari, wanda ya kama hannun wannan, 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 wai su ga wanda ya isa ya halakar da su. Sai Allah maɗaukin sarki sai ya sa ƙasa ta kama su, sai a tumbuko guda ɗaya a ɗaga shi a maka da ƙasa, a tumbuko ɗaya haka nan aka gama da su gaba kiɗayen su. Wannan adawa kenan. Allah ya ce sakaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin wa shuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakalin kawiya. Allahu akbar. Allah yake cewa su waɗannan samudawa wa masamud ko wa ma'adu adawa uhuliku an halakar da su birihin da iska sarsaran mai tsananin ƙara atiya mai ƙarfin gaske, mai ga ƙarfi ga ƙara, da shi aka halakar da su. Sakaraha, Ubangiji ya aiko wani iska alayhim a gare su saba layali, dare bakwai, wa samanita ayyami, da kuma kwana takwas, ma'ana kwana takwas dare bakwai. An yi dare bakwai a cikin kwanaki takwas. A ranar Laraba aka fara. Kai, wannan abu. Ranar Laraba aka fara musu wannan azaba ɗin. Daga ranar Laraba, a ranar Laraba 8 ga watan Shawwal abin ya faru. Ya kasance a lokacin zafi ne abin ya faru. Shi da ake cewa sakara alayhim sab'a layali. Allah ya aiko musu da wannan iska ɗin kwanaki ainihin wato bakwai, wa samaniyata ayyami, da kuma dare bakwai da kwanaki takwas, husuman a jere. In wannan masifa ya zo sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, haka nan ba a ba su sun huta ba. Wata lalakawar fiha, Allah ya ce haka za ga mutane a wannan ranar sar'a. Wata lalakawar fiha sar'a, haka nan za ga mutane a cikinta sar'a, gaba ɗaya suna girbe sun faɗi kawai, duk sun mutu ga suna. Gaba ɗaya ga suna a jefe, ka annahum a'jazu nakalin kawiya, kai ka ce kututturan dabino ne wanda aka kayaɗe ta ƙasa, ga suna ƙasa kawai, duk sun faɗi. Allah ya ce ya kai mai saurare, kamar mu ke ne ana magana mu, fa hal tara lahu min baqiya, shin ka ga wani raguwar su a nan? Akwai raguwar su?
Babu raguwarsu. Waje a Fir'aunu, sannan kuma bayansu Fir'auna shi ma ya zo. Mun sha tarihin Fir'auna a baya, mun san waye Fir'auna. Waje a Fir'auna, Fir'auna shi ma ya zo. A wa man qabli, da kuma waɗanda suka zo gabaninsa, mana waɗanda suka bibiye shi. Wal mutafikatu, haka na kuma mutafikawa mutanen Annabi su ma sun zo. Bil a sun zo da kurakurai, kowanne su ya zo da kuskurensa, ma'ana sun yi laifuka kala-kala. Fa asau rasul rabbi, sai suka saba ma manzan ubangijinsu. Fa akadahum akratun radiya, Ubangiji sai ya kama su kamu mai ƙarfi. Allah ya musu kamu mai ƙarfi. Inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya. Inna haƙiƙa mu lamma dagal ma'u, yayin da ruwan nan ya shishigi, ma'ana ya sama, ruwan wa ruwan dufana. Kamar yadda musali cewa annabi Nuhu shine Allah mai sarki ya kasala da ruwan tufana a hannunsa. Annabi Nuhu shine Annabi Adamu na biyu ko kamar yadda mun sani, shine Adamu na biyu, shine uban mutane na biyu. To shi Annabi Adamu alayhi salam lokacin da ya roƙi Ubangiji, a za mu je tarihinsa a gaba a cikin inna arsalna inna. To shi Allah yake cewa to mu lalle mu ne yayin da ruwan nan ya kai sama akan dukkan komai. Ruwa lokacin da annabi Adam ya roƙi Allah, Allah ya kawo ruwa, annabi Nuhu ya roƙi Allah, Allah ya kawo ruwa. Ruwan da haka nan ya sama ya shanye gidaje, ya shanye bishiyoyi, ya shanye duwatsun masu tsawo, duk wani abu wanda yake da tsawon gaske sai da ruwan nan ya shanye shi baki ɗaya. Allah ce to a wannan lokacin hamalna ku, sai muka ɗauke ku, ma'ana muka ɗauki babanninku fil jariya a cikin jirgin ruwa. Lokacin a cikin jirgin ruwan kwata an ce mutum 80 ne a ciki, a wasu ƙwaƙwalwa yana ce a'a mutum 8 ne kare a cikin jirgin ruwan. Daga annabi Nuhu din sai 'ya'yan shi guda uku, akwai Ham, akwai Sam, akwai Yafisu. Su nawa kenan? Su uku. Sai kuma wane? Annabi Nuhu. Su kuma maza kowanne da matan shi. Kun ga su nawa kenan? Su takwas. An ce su kenan su kaɗai a cikin jirgin ruwan. Wasu sun ce a'a, wanda suka cikin wannan jirgin ruwa mutum 80 ne a cikin jirgin ruwan. Aka ɗauke su gaba ki ɗaya aka sa su. An ce kuma bayan a wannan ruwa ya tafi, mana ya kafe. In ban da ayan annabi Adam, a annabi Nuhu, to babu wanda ya ƙara haihuwa kuma gabaki ɗaya sauran mazan duka sun mutu ne. Shi kanshi annabi Nuhu din an ce bai ƙara haihuwa ba. Wa'annan duk ƴaƴan nan guda uku su ne kawai su ta haihuwa, su ne su ƙara tara jama'a ga mu kuma a nan duniya. Hamalakul fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan. Allah ya ce mun sanya hakan a linaj'alaha, domin mu sanya ta lakum a gare ku tadhkiratan, zama to wa'azi, wata iya uzurun wa'iya, domin kunnuwa masu kiyayewa ta kiyaye ta, ta kiyaye ta. Allah ya ce fa iza rufika fi suri nafaqatan wahida, idan muka yi busa a cikin ƙaho, busa guda ɗaya, Wa humilatil ardu, sannan kuma muka ɗaukaki ƙasa, wal jibalu, da duwatsu, fadukkata dakkatan wahida, sai a dandake ƙasa dandakewa dandakewa guda ɗaya. Ma'ana duka ne wannan ana magana tashin alƙiyama ne. Lokaci zai yi ita wannan ƙasar da muke kanta, Allah maɗaukin sarki za a yi busa na farko. Dama an ce busa biyu za a yi ko uku. Busa na farko, idan an busa ƙaho, kowa zai mutu gabaki ɗaya, kowa zai mutu, da dabbobi da mutane da tsirrai da ƙwari da komai, kowa zai mutu. Idan an mutu sai an ɗauki shekara 40 babu wanda zai motsa. Daga nan kuma bayan an mutu nan shekara 40, kowanne zai ruɓe ya mutu ƙasa gaba ɗaya. To daga nan sai a ƙara yin busa na biyu. Idan an yi busa na biyu, fa'iza ƙiyamun yanzuru. To kafin wannan busa na biyu za a ɗeba mutane ga baki ɗayansu wanda suka mutu suke doron ƙasa a yanzu haka, wanda suka mutu ga baki ɗaya za a kwashe su. Wani mala'ika zai riƙe su haka, ita kuma ƙasar za a nannaɗe ta kamar yadda ake nannaɗe tabarma. In an nannaɗe ta ga baki ɗaya, daman lokacin da za a yi wani busa, da wanda ya mutu tun farkon mutuwa har zuwa ƙarshen mutuwa, kowanne zai fito ga baki ɗaya, ƙasa za ta burtso da shi sama ga baki ɗaya. Haka za ga mutane ga su nan a jibge a ƙasa, ga su nan a tare. To shi daga baki ɗaya a Ubangiji subhanahu ta'ala zai kwashe, a zai sa mala'ika ya ɗebe su a ainihin tafin hannun saka, ba su a sama ba su a ƙasa. Ita kuma ƙasar sai a nan da ita ga baki ɗaya. Idan an nan da ita, shi kenan sai a ɗauko wata sabuwar ƙasa farasal, sai a zo sai a shimfiɗa ta. Idan an shimfiɗa ta, shi kenan kowane sai a je sai kabarin shi sai a aje shi. Wani kabarin za ga ƙaranci za ga mutum 30 a kabari ɗaya. Wannan ya mutu ya rube, an manta da shi, an zo an ƙara haka kabarin kuma an ƙara sa wani, shi ma ya mutu, shi ma ya rube, shi ma an ƙara haka kabarin shi ma an sa wani. Duk gashi nan ko ina kabarin ka ne, babu inda zaka ce yanzu ba kabari ba. Wani zaka samu mutum 1000, wani zaka samu mutum 100 da sauransu. Haka nan a lokacin nan idan an aje mutane a sabuwar ƙasa farasal, daga nan sai a ƙara yin busa na biyu. Da an yi busa nan, fa'iza hum qiyamun yanzurun, sai ga mutane kowanne ko yana tsaye yana duban juna. Sai mutum ga ƙasar farasal sai ce, ah, yanzu ko muna ina ne? Ba ƙasar da sani ba ne. Ɗan wuta a lokacin nan da ya farka zai ga wata ƙatuwar dabba ta fi giwa girma, za ta ce mashi, a duniya ka hau ne, na sha wahala, da aka nima tsuguna na hau bayanka. Mutum zai gudu ta kamo ce hau, a ce tsuguna. Haka nan mutum dole zai tsuguna wannan dabba ta hau bayan shi. To shine aikin shi na banza, ko munafiki, ko kuma mai yawan saban Allah wanda bai yi aikin da zai kai shi aljanna ba. Shi ko mutumin kirki ranar alkiyama, Allah madaukakin sarki zai sanya wata dabba ita ma ga ta kyakkyawa kamar girman doki, faransal kyakkyawa haka. Da mutum ya farka zai ganta a gefensa, za ta ce, kai, a duniya na hau bayanka, ka sha wahala, za ka hau bayana mu tafi. Aikin mutum kina na alkhairi. To a wannan ranar mutum zai hau a tafi can filin tashin alkiyama da shi akan wannan dabba din. Shi ma dan wuta, shi ma wannan dabban za ta hau bayan shi. Mutum yana tafiya da ƙyar ga wuta ta bayansa, haka nan za a je filin wannan alkiyama din. To shi ne cewa faddukata da katar wahida, za a dandake ƙasa dandakewa guda ɗaya.
A fadukata da katan wahida. Fa yawma idin waqatil waqi'a. To a wannan ranar ne fa mai afkuwa za ta afku. A wannan ranar mai afkuwa za ta afku, ma'ana qamatul qiyamatu, alqiyama za ta tsayu. Wa shaqqati sama'u, sama za ta tsage, saman nan da kuke gani za ta tsage. Fa yawma idin wahiya, a wannan ranar zaganta mai rauni. A wannan ranar za ta sama mai rauni. Wal malaku, mala'iku su kuma ala arja'iha suna gefen sama din. Wa yamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. A wannan ranar wa yamilu arsha rabbika fawqahum, wato za ga saman su akwai masu ɗaukan al'arshin Ubangiji a wannan ranar, yau mai ranar samaniya su 8,000. Malamai sun ce mala'iku 8,000 ne, eh, ko kuma su jinsi takwas ne. Duka dai maganganu sun yi magana, malamai sun yi magana a kanta. To mala'ikun nan su ne za su ɗauki al'arshin Ubangiji a wannan ranar, za su sau-sau. Ko da yake malamai sun yi magana akan wannan abu ɗin da aka ce samaniya ɗin nan, to an ce za su yi sau takwas ne mala'ikun, ina fata an gane. Sau na farko mu mutane a wannan, kamar inda ne magana zu, za a kora mutane gurin taron alkiyama. In an je za a yi kewayo ne, za a yi layi ne, za a yi da'ira, za a yi kewayo haka. Idan an yi kewayo, to a wannan ranar a mu za mu kewaye dabbobi ne, duk dabba za mu kewaye ta, za mu yi layi, mi layi, mi layi, a yi layi, a yi layi gaba ki ɗaya, a kewaye dabbobi gaba ki ɗaya, ga mutane burjik. Daga nan kuma sai aljannu sun kuma zo bayan mu sai su kewaye mu. Kaga kenan babu wani ɗan adam wanda ya ce zai fice. To idan aljannu sun kewaye mu gaba ki ɗaya, daga nan sai ko mala'ikun duniya su kuma, duk mala'ikun da suke zaune a nan duniya su kuma zo bayan aljanu su ma su kewaye su. Sau na ɗaya kenan. Sai mala'ikun sama ta ɗaya su kuma za su sako, su ma za su kewaye mala'ikun sama ta a ƙasar nan. Sau na biyu kenan. Sai mala'ikun sama ta biyu su kuma za su zo za su sau, za su kewaye su. Haka nan mala'ikun sama ta uku, mala'ikun sama ta huɗu, mala'ikun sama ta biyar, mala'ikun sama ta shida, mala'ikun sama ta bakwai, duka za su kewaye. A lokacin da Allah ke cewa to idan ko mutane, idan akwai wanda yake ganin zai gudu ya gudu. Akwai gurin gudu? Babu wurin gudu. Wal amru yawma izin lillah. Duka wani lamari a wani ranar na Allah ne. Ba ka da inda za ka je, mutum ba shi da inda zai tafi kuma daga wani rana kuma. A wal malaku ala arja'iha wa ya'milu arsha rabbika yawma idin samaniya. Yawma idin tu'raduna la takfa minkum khafiya. A wannan ranar za a bujo da ku, babu wani wanda zai koyi ma, babu wani mai ɓuya wanda zai koyi ma Allah, babu a wannan ranar. Wai wani ya ce zai ɓuya, ba a koyi ma Ubangiji a wannan ranar ɗin. Fa amma man uta kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka ba shi littafin shi da hannun damansa a wannan rana, fa yaqulu zai ce ha'u ha'u, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, uqra'u kitabiya, karanta mun littafi na, ku ga littafi na, kai alhamdulillah, kai na samu daɗi, kai masha Allah. Ma'ana ɗan da kenan.
Ɗan da zaran ya zo alƙakan da filin alƙiyama, yana zuwa filin alƙiyama, idan an yi wannan abu a wazanan za a watsa takardun ayyuka. Da zaran an watsa takardun ayyuka, to kowanne littafin aikinsa zai zo a hannunsa. Da an watsa, mutum ba zai ce a'a ai wancan fari ne, ai sauri yin kuri in kama ba, ko ba a wancan kaza ne, ina kowanne nashi zai zo hannunsa. Kowanne. Kuma ko da a ce kin ga, ko da a ce mutum ya ga bakin littafi yayo kaman kan mutum yayo kanki, kice a'a ai ba na ba ne, wancan farin shi nawa, zai mutum zai miƙa hannu sai ga kawai ya kauce, kawai ya je hannun mai shi. Na yi kiran dai wanda dai kike kin da kika karɓar nan shi ne zai zo hannun ke makale. Sai mu gani. Kuma ko da a mutum ya miƙa, ko kuma in mutum nashi ɗin baƙin ne, ko da mutum ya miƙa hannun dama, to zai ga kawai ya miƙo hannun hagu ne, ya riƙe da hannun hagu. Kuma mutum idan ɗan ne littafin shi na hannun dama ne, ma'ana fari ne, mutum ya miƙa hannun hagu sai ya kawai hannun dama ne ya karɓa. To a wani ranar mutum wanda an ba shi littafin shi da hannun dama zai riƙa murna, ya cewa ha umu qra'u kitabiya, kai ga littafi na, ku zo ga littafi na, eh ku zo ga littafi na, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai ni kawai yau na yi yaqini zan haɗu da hisabi na mai kyau. Eh, fa huwa fi ishatin radiya, shi na cikin gidajen rayuwa wannan bawan Allah. Fi jannatin aliya, ya cikin aljanna wato madaukakiya, qudufuha daniya, ƴaƴan itatuwanta suna kusa kusa da shi, in yana kwance ma zai ga ƴaƴan itaciyan kawai aljannan nan sun zo gurin bakin shi, sai dai kawai sa hannu kawai ya danna ba sai kawai ya ciza ya ci abin shi. Eh, qudufuha daniya, wanda yake zaune ma zai ga ƴaƴan itacen sun zo gurin bakin sa a zaune ma, wanda yake ɗaya ma zai gani sun zo gurin bakin shi, duk da inda mutum yake zai ga wannan ƴaƴan itacen sun zo kusa da shi, shi ne kuɗufa daniya. Allah ya ce mace kullu wa sharabu, ku ci ku sha hani'an, kuna masu godiya, ku ci ku sha madalla. Me yasa? Bima aslaftum, saboda abin da kuka aikata fi ayyamin kaliya, na daga ranakun da suka shuɗe, ku ci ku sha sanadiyyar mene? Kyakkyawan aiki da kuka aikata a duniya. To za mu kuma ɓare ɗaya ita kuma ne wa amma man uti kitabahu bi shimali, amma kuma wanda aka ba shi littafin shi da hannun hagunsa, shi kuma fa a'udhu billah, fa yaqulu, sai ya ce ya laitani, kai tona halaka ta same ni, lam uta kitabiya, ina ma ba a ban wannan littafin ba, ina ma ba a bani wannan littafi ba, wannan adadi ma hisabiya, ni ban san me hisabi na ba, ban san menene za a hisabi ba yau na shiga uku, ban san wani hali zan kasance ba. Shine malamai suka cewa ita duniya kamar misalin lahira take. Wanda suke makaranta musamman a ce na boko suna fuskantar yau waɗannan, musamman wanda suka yi high level, a ce an manna a takardar wanda suka yi nasara a jarabawa, da mutum ya je ya leƙa, ƙoƙarin shi lokacin yana leƙawa amma cikin shi duk ya riga ya abu nan, saboda to kuɗin da muka kashe shekara za mu samu mu tsallake ko ba za mu tsallake ba, ko rikicin za a yi canji ne.
Ko kuma koro ne, kun san akwai makarantar da in mutum bai ci jarabawa ba koro ne kawai. Kuma makaranta ne an kashe fiye da kusan miliyan 1, wani ma miliyan 2, wani ma miliyan 3. An yi shekara ɗaya an gama jarabawa, mutum ya zo ya duba ya ga ba sunan shi, ai koro kawai, bai ci jarabawa ba, ya tsaya wasa. Kun ga an yi asarar mene? An yi asarar kuɗin da aka yi. Ko dole mutum ya zo dubawa dole ya ji cikin shi ya kulle. Wallahi wani ma baya iya ma dubawa, sai dai ya tura wani da Allah ka duba nawa saboda tsabar tsoro. Haka abu yake. Wani ko da zaran ya je ya duba sunan shi sunan shi sai ya yi sujada tsabar godiyar Allah. To jama'a, lahira ba lahira, mu sani cewa duk abin da muka aikata, ko me muka aikata a duniya, in ma mutum ya aikata aiki na ƙwarai ya sani, in mutum ya aikin banza ya sani. Kuma dukkanin abin da za mu aikata mu sani cewa yana daga cikin kyakkyawan niyya. Kyakkyawar niyya. In kin kyautata kyakkyawan niyyar ki, ki shiga aljanna. Dukkanin mu ga mutane daga baki ɗaya mu, amma kowace akwai abin da ta kudirce a cikin zuciyarta. Wata alkhairi ne, wani kuma sharri ne. To wanda suke da sharrin a cikin zukatansu su yi ƙoƙarin tankwasa rayuwarsu da zuciyarsu, wannan ƙudurin nasu ya canza ya koma kyakkyawa, domin mutum ya samu mene? Kyakkyawan makoma. Wannan magana da muke yi ba wai muna yin tatsuniya ba ne, wallahi haka abin zai faru. Allah ne ya faɗa. Ranar da za a ba mutum takardarsa, mutum da zarar ya karanta, kuma nan kowa ya iya karatu, ke da kanki za ki buɗe ki karanta ki ga menene a ciki, da wani gulma da aka yi a ɓoye, da ƙarya da aka yi a ɓoye, rashin sallah ne mutum, ko kuma a mutum ya sha azumi ne a ɓoye. Mutum zai gani rana kaza ga watan kaza shekara kaza kin sha azumi a ɓoye, ko ba kira ba, ba ki ga ba kowa ba, kin sha na kwana kaza, ana bin ki kaza, kin yi gulma kaza. In ma mutum mazinaci da ce yayi zina a guri kaza, kin je kin ɓoye guri kaza kin yi zina, ko kuma ka je ka ɓuya ka yi zina, ko kuma a ka yi ƙarya, ko kuma a'a kin je gidan boka mijinki bai sani ba, kin je kin halakar da, kin je kin yi sanadiyyar haukatar da kishiyanki, kin je kin yi sanadiyyar kaza, kin yi kaza, ke ce kaza, ke ce kaza, duka za ta gani a rubuta ga hinan documentary, duka duk shekarun da kika yi an riga an rubuta shi complete. In ma kin manta kin ce wallahi ake, wallahi ni wannan ban yi ba, za a ɗauka miki plan din a ce ba ke ba, eh to shi kenan, za a sa miki plan din ki gani ga kiran lokacin da yake aikatawa, ba ke ba ne. In ma kin ce ba ke ba ne, ki ce to shi kenan, ba ki yi shiru, amma ba ki yi shiru. Yau ba ta shahadu arjuluhum, yau ba ta shahadu, a ranar da gaban mutum zai yi shaida, sai a ce ma a sa ma hannu baki, a sa ma kafa baki, a sa ma kafaɗa baki, a sa ma fata baki, a ce kowanne ya magana. Hannu ta ce tabbas da ni aka tafi gurin nan, tabbas. Kafa ma ya ce ni na taka da ni. To kin ga shaidu an samu mutum na, an samu da mutum uku zuwa huɗu, ga mala'iku su ma sun shaida. To ba magana, babu saura kuma. Daman baki daman tun a duniya ya saba ƙarya. To a lokacin yi mutum ya karanta wannan takarda nashi ya gani, in ya karanta ya karanta karanta, ai sai sa hannu a kan kawai. Ya laita ni da kuta kitabiya, wayyo Allah na shiga uku, ina ma a ce ba a bani wannan littafin ba, me yasa ba a bani wannan littafi ba? Yau ko ban san wani irin hisabi za a yi mun ba. Eh, ban san wani irin hisabi ba ne, walau adadin ma hisabiya.
Ya laita kanat alqadiya, ya laita kai tun da wannan mutuwa din ma, tun da wannan mutuwa na duniya kanat alqadiya, da ma a ce kawai ta yanke, da ta yanke rayuwa ta zama to kawai babu tashin alƙiyama ga baki ɗaya, zama to babu tashi ga baki ɗaya kawai, da a ce ma kawai mutuwar in ce kawai hukunci na kawai da na mutu, kamar irin yadda mota ke mutuwa, ko kuma a ce kawai roban ki wanda shekara 10 ya riga ya mutu, an kore shi baki ɗaya, an manta da shi, shikenan. Ba za a ce ai roban da mutum ya siya tun da kika yi aure a ce ko roban tana da har yanzu, kuma a ce ko ta yanzu ma za ta shata ta mutu kenan kawai, ita wannan dama kayan ma'aikaci ne. To mutum shi ma zai so a ce ina ma a ce kawai mutuwan shi ne mene, shi ne hukunci shi gaba ki kawai, babu ta alƙiyama gaba ɗaya. An ce a wani ranar ma mutum sai ya yi burin ina ma a ce shi ƙasa ce, ko kuma ina ma shi a ce dabba ce kawai shi kenan, ina zalunci wancan ne, to shi kenan a kawo ta a Taraba, shi kenan Taraba a ce to shi kenan ku zama to ƙasa. Mutum ya ce kai ya laita ne kun turaba, ina ma ce ni ma kawai karɓa ya ce zama to ƙasa ce, shi kenan. Ya ce ma agani a nemaliya, dukiya na ba ta amfani da kawai ba, ba ta amfani da kawai ba, dukiya na tara na banza ce. Eh, dukiya ta, kuɗin da na tara, me yasa bai yi sadaka ba? Me yasa ban yi zakka ba? Me yasa ban taimaki talakawa ba? Me yasa ban gina makarantu ba? Me yasa ban gina masallatai ba? Me yasa ban yi ayyuka na alkhairi ba? Aikin banza da shi dukiya na. Halaka a ne sau dariya. Shugabancin da Allah ya bani, sarauta da Allah ya bani, ya halaka da ni, ya samu girman kai, na zalunci mutane da yawan gaske, na danna haƙƙin talakawa. Halaka a ne sau dariya kenan. Shugabanci na, sarauta ta halaka da ni, kuwati ƙarfi na. Wannan littafin su kenan. Eh, sai a ce a lokacin nan mutum yana irin wannan maganganun, ni kaza, wayo kaza, wayo kaza, sai Allah ce kai ku zo ku kama shi, ku cafke shi, ku gullu, ku daure shi. Eh, kuma shi hukumi, ma'ana an ce gullu, a kama shi a wasu hukumi, ku haɗa hannuwansa da wuyansa, a haɗa hannun gaba ɗaya da wuyan, a samu sarƙa a ɗaure su gaba ɗaya, an mashi hukumi kenan. Sun mal jahima sallu, sannan kuma ku jefa shi cikin wutar jahima. Uzu billahi. Ku jefa shi, ku sa shi a cikin wutar jahima. Summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasliku. Allahu akbar. Sannan kuma fi silsilatin zar'uha, ku ɗauɗaure shi, a kewaya da shi cikin sarƙa, a yi ta ɗaure shi, a yi ta ɗaure shi, a ɗaure shi, sarƙan 70 zira'an, ta kai zira'i 70. Mutum ɗaya, mutum ɗaya ba jama'a, mutum ɗaya a samu zira'i, a samu sarƙa ta kai zira'i 70. Zira'i 70, ko da irin zira'i ne irin namu, ai ba ƙaramin sarƙa ce mai tsawo ba. Amma haka nan ba za a yi tarbiyyar da mutum a ɗaure shi, kuma ɗaure ne irin ɗaurin mala'ika, ɗaure ne irin ɗaurin mala'ika, kuma sarƙa ce ta wuta, ɗaure ne irin ɗaurin mala'ika. Haka nan za a ɗaɗɗaura mutum, a yi ta ɗaure shi, a yi ta ɗaure shi, a yi ta ɗaure shi. Bayan an ɗaure shi, fasilku, a shigar da shi fiya a cikinta. Ba da idikalihin na, bayan an shigar da shi wuta, walam tamna al fa'u min ta'liqil fi'li innahu, Ubangiji ce wannan mutumin kana ya kasance la yu'minu billahi al-azim, ya kasance bai imani ne da Allah ba. Shi yasa dama Aikin shi kenan dama. Shi da bai yi imani da Allah ba ne. Shi yasa aka sa shi cikin wannan wuta din. Innahu kana la yu'minu billahi alil azim. Billahi azim. Ya kace bai yi imani da Allah mai girma ba ne. Me ya aikin sa? Wala yahudu ala da'amil miskin. Ya zama to baya kwaitarwa a sace da miskinai. Baya kwaitarwa. Eh, kun ga ashe kenan wanda bai yi imani da Allah ba, to ba zai kwaitar da mutane akan ciyar da miskinai ba. Falaysa lahu yawma hahuna hamim, kuma a wannan ranar ba shi da wani aboki. In an ce hamim a nan gurin, kamar misali, ai kowace a nan gurin ai akwai kawanta na sirri, ko kowace ko kowane mutum akwai abokin na sirri. Akwai wanda za a ga yana da aboki ba zai iya faɗa ma mahaifin shi, mahaifiyarsa wani sirri ba, amma zai gaya mata. Ita ma haka, kowanne akwai abokin sirri, kuma wani abokin nashi zai iya yin komai domin shi. Idan mutum zai shiga halaka, wannan abokin zai ji kamar shi ne shiga halaka. Duk yin zai yi ga ya tsaitar da shi zai yi. Shi ne kiran shi hamim kenan. To ranar alƙiyama wannan ɗan wutan ba shi da wannan, ko ma akwai, to in ya leƙa ya ga halin da wani yake ciki, to zai ja bayan da shi ma ya ce taɓe ja. Ai wannan rana ko ta fi ƙarfi na, ni ma yau nafsi nafsi. Ba shi da damar da zai hana a yi mishi wannan azaba ɗin a wannan rana. Ba shi da wannan rana, ba shi da wannan. Wani masoyi makusanci ce zai amfane shi, ba shi da wannan, babu shi a wannan ranar. Falaisa da kulli yawma hahuna hamim wala da'amun illa min gislin. Sannan kuma ba shi da abinci sai dai gislin, ruwan gyambo irin wanda ga fari ga gaja wanda yake fita ɗin nan, shine abinci shi kenan a wannan ranar. Haka za a je ana taro shi, ana tura mutum da ƙarfin tsiya. A'udhu billahi. Wannan ruwan gyamban idan jikin yan wuta ne ba, idan kun san mutum idan ya ƙone ko za a gurin ya yi bororo ko kuma yakan ja ruwa, to in ruwan ya kume ya kume ya kume ya kume, za ga ruwan idan an huda za ga hadda da fari da jinin shi ba yake fita. To fa na jikin yan wuta irin wannan ruwan shi ne idan aka kusa shi yana fita, haka za ga ruwan kawai kwararra yana fita a cikin su, shi da ake tarowa a danna mutum ya ce wayo abinci abinci abinci, za a danne shi a tura mashi shi. Shi ne gislin. La ya akuluhu illa khalihun. Ba mai cin wannan gislin din, ba mai shan wannan gislin din, wannan ruwan yamban, sai dai masu kuskure, sai dai yan wuta masu aikata munanan ayyuka. Don haka mu kiyaye ita wuta, ko kuma Ubangiji maɗaukin sarki ya halicce mu domin mu bauta masa. Kuma duk abin da muka ji wannan magana alƙur'ani ne muke karantawa, kuma alƙur'ani daga Allah ne, Allah ne yake magana. Kar mu sake ma'aikata wani aiki wanda zai ja mu shi a cikin wannan mummunan guri din. Da haka za mu tsaya a nan gurin, lokaci yayi. Abin da muka tare da Allah ka mana dansa, abin da muka samu kuskure Allah ka gafarta mana. Idan kuma akwai masu tambaya sai su yi kafin mu karanta sallah insha Allah. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu wannan rana, wannan lokaci na watan Ramadana.
Kamar yadda mun sani cewa shi watan Ramadana wata ne mai falala, wata ne na Alƙur'ani, wata ne wanda Allah yake ninninka lada, wata ne wanda ake buƙatar mutum ya yawaita aikata alkhairi a cikinsa, abin da ya shafi karatun Alƙur'ani mai girma, yawan istighfari, yawan zikirori ga Allah subhanahu wataala. Wata ne wanda ake buƙatar mutum ya yawaita sadaka a cikinsa. Wata ne wanda ake buƙatar mutum ya kiyaye harshensa, ya zamanto duk abin da mutum zai aikata a ciki, ko dai ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Wata ne wanda Allah yake ‘yanta bayansa a ciki. A wannan wata Allah mai sarki saukar da Alƙur'ani, Allah ya cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Nazal malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbi min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. A wannan watan ne Allah mai sarki saukar da Alƙur'ani mai girma, kuma a cikinsa akwai wani dare mai girman gaske, ana kiran daren Lailatul Qadr. A wannan daren ne mala'iku suke sauka a cikinsa da mala'ika Jibril domin rubuta ayyukan bayan Allah, domin karɓar ayyuka. A kuma wannan wata ne Allah Maɗaukakin sarki yake ‘yanta bayinsa mutum miliyan 70, kuma dukkanin kowane ya cancanci shiga wuta, amma Allah zai ‘yanta shi daga wannan wuta ɗin zuwa aljanna, ma'ana kowace rana a wannan wata na Ramadana. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda watan Ramadana ya shigo bai yi aikin da zai shigar da shi aljanna ba, lalle wannan mutum, lalle Allah ya la'ance shi. Annabi ya ce ku ce amin. Don haka ake buƙata a kowace rana mu zamanto mun aikata abin da zai shigar da mu aljanna a wannan wata ɗin, kuma mu nisanci duk wani abu wanda zai shigar da mu a wuta, ko kuma kiyaye haƙoƙi na bayin Allah, musamman ku matan aure da Allah ya kaddara muku kuna ƙasa wasu ne, wajibi ne ku yi ƙoƙari kiyaye haƙoƙin mazanku a ciki. Na farko, mu kiyaye harshen mu. Shi harshe a kodayaushe shi ne a malamar wajen cewa baki shi ke yanka wuya. Don haka kan mu sake mu aikata wasu ayyuka waɗanda za su a kai mu ga halaka, ko kuma a mutum ya aikata ayyukan da za su sa mutum ya aikata wani abu wanda ko mace ne isa wannan aikin ya kai ta ga halaka. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya kawo wannan wata lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya. Bayan haka za mu ɗan yi bayani akan azumi a taƙaice. Shi azumi, abin da ake nufi da azumi shine kamun harshe, ma'ana kamewa ga barin ci ko sha. A kamewa ga barin ci ko sha da dukkanin sha'awa. Mutum ya kare bakinsa ga barin cin abinci daga fitowa alfijir har zuwa faɗuwar rana da niyyar bautar Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine azumi, shine farilla a cikin azumi, kamewa. Sannan kuma a shi watan azumi ana buƙata mutum idan zai yi buɗe baki, ya yi buɗe baki da dabino. In bai samu dabino ba, ana buƙata mutum ya yi buɗe baki da ruwa. Kuma ana buƙata ga dukkanin mai azumi ya zamanto ya yi sahur, ya yi sahur. Kuma wannan sahur ɗin ana buƙata kar mutum ya yi sahur da abin da yake da zaƙi mafi yawanci, saboda abin zai taso mutum ya kuma haɗe, wani abin zai iya karya mashi azumi. Kuma ana buƙata ga mai azumi Ya zama to mai tsoron Allah a koda yaushe. Kada ya zama to a mutum ya shiga cikin magana manzon Allah da yake cewa rubba sa'imu laysa lahu min siyamin illa ju'a. Yake cewa da yawa da cikin masu azumi ba su da ladan azumin da sai dai yunwa. To kan mu sake cikin masu jin yunwa ɗin. Ya zama to a in mun yi azumin mu kuma to mun samu ladan azumin mu. A ce kina.